Damuwa. Kira na biyu da nace zan yi shine abin da ya shafe mu. Akwai waɗanda suke da gidadanci a cikinmu. Yanzu a waɗanda suke kula da harkan INEC gaji suna magana rijistan katin zaɓe dubu kaza, miliyan kaza a wuri kaza, masu shi ba su je sun karɓa ba. Wani ba gidaje, wani ɗan ƙauye, wani bai san 'yancin kansa ba, wani bai san abin da ya kamata ya yi ba, wani bai san ma ina ya dosa ba, wani kuma yana kife. Kai ɗan Najeriya ne, duk duniya daga nan har a yi tashin alkiyama har ka mutu ba ka da ƙasar da tafi Najeriya. Najeriyan nan a ƙa'idanta daga kansila har shugaban ƙasa da ƙuri'a ake zaɓensa. To kai ka ce ka ƙona taka, wani ya ce ma bai san ina take ba, ina ruwansa da ita. Wani an ce je karɓa ya ce ba shi da lokaci, wani kuma ya ce ba zai yi zaɓen ba ma. In kana neman shugaban gidadawa, to in ka samu wannan ka tsaya. Wallahi tallahi, duk wanda ya san cewa bai karɓi katin zaɓensa ba, ya hanzarta ya je ya karɓa. Wanda ya san nasa ya ɓata, ya je ya nemo shi. Wanda ya san akwai gyara, ya je ya gyara. Kada ka kuskura ka zama ba gidaje kuma ya zama baka da hujja a gaban Allah. Wannan ƙuri'a da ita ne ake yin zaɓe. Yaushe za ka ce ba za ka je ka yi zaɓe ba, amma ba wanda ya fi ka iya cika fom? Ka cika fom ya fi 40 baka taɓa samu ba, amma baka daina ba. To nan gaba sai an zo an ce fom ɗin ma sai kana da kaza za ka cika. Idan yanzu ka dangwala da sunan Allah, Allah ka zaɓa mana wanda ya fi alheri, ko shi na zaɓa in ba alheri ba ne, Allah kar ka ba shi. Ya Allah, ko ban zaɓe shi ba, in alheri ne, ya Allah ka kada wanda na zaɓa ka ba wancan ya zama alheri. Ba alheri muke nema ba? To baka da ƙuri'a za ka yi zaɓen? Mutum 1000, mutum 1000 ƙatti marasa ƙuri'a, to yaro ɗan shekara 18 guda ɗaya mai ƙuri'a ya fi su gaba ɗaya. 1000 ƙatti marasa ƙuri'a, yaro ɗaya ɗan shekara 18 mai ƙuri'a duk ya fi ku. Yaushe kuna da yawa kuma da wayan ku yawan banza? Ku ne kuke da yawa, ku ne kuke da kaza, wancan ya ce ba zai ba, wancan ya ce in an zaɓa ba shi ake bara, wannan ya ce ya zaɓa bai ga canji ba. Wata ran za ka gani. A dai ci gaba da yin zaɓe. Kai ɗan Najeriya ne, an baka dama ka yi, to ka yi. Idan ka ƙi fa, hanzari ya ƙare, don an baka dama ka yi ka ƙi. Mu gyara wannan, mu gyara wannan, mu gargaɗi mutanenmu. Duk wanda yake da aboki mai wannan tsatsauran ra'ayi na shirme, na shegantaka, wallahi ya mai da hankali. Idan siyasa ta gyaru, al'umma ta gyaru. Idan siyasa ta ɓaci, al'umma ta shiga uku. Idan shugabanci ya gyaru, al'umma ta yi kyau. In shugabanci ya ɓaci, al'umma ta banu. Ta ina shugabanci zai gyaru? Ta hanyar ƙuri'a ta da taka da ta wancan da ta wancan da ta wancan, kuma mu bi da addu'a. Amma mun ƙi muka koma muna ihu, Allah bai sauraron mai ihu. Allah yana da ikon ya kawo shugaba lokacin da ya ga dama, ya cire lokacin da ya ga dama, amma akwai sanadi. Ba abun da Allah bai iya ba, sai ya ba ku dama. Shine mai ba da mulki, amma sai ya ba ku wata dama. Idan kuka jefar da daman, ba abun da za ku gaya mahalicinku. Da haka muna kira da babbar murya, lalle lalle kowa ya shirya yin zaɓen da bai taɓa yinsa ba. Kowa ya shirya zai yi zaɓen da bai taɓa yinsa ba, amma ya waffala wa Allah al'amari. Ya Allah, la haula wa la quwwata illa bik. Ya Allah, mun mai da al'amari zuwa gare ka, za mu yi zaɓe, amma ka zaɓa mana shugabanni da za su zama na alheri a rayuwarmu da addininmu. Jama'a, muka yi wannan mun yi daidai ko? Ubangiji ta'ala ya taimake mu.